Baya da ƙura. Mafarin tafiya.
Wani irin hali ne? Sabo bakin hali ya bar baya da ƙura. Halinsa ne zai girba duk abin da kai haka ne za ka girba abinka. In wani ya yi rawa an yi liƙi, wani kwa duka zai sha. Baya da ƙura, baya da ƙura, baya da ƙura, baya da ƙura. Yar ciki na ita ce take juya shi, ba shi nuna nadama don bakin hali. Sabatu ka ba Allah don kayo dace, ka zamo mai illa. Mafarin tafiya da ƙura, mafarin tafiya da ƙura, mafarin tafiya da ƙura, mafarin tafiya da ƙura.
Sorry da Allah fa. Ya.
Ke na kika tsaya tun ɗazu muna jiran ki, ga har ran baba ya ɓaci.
Wallahi na tsaya gida ne, wani babban al'amari ya faru.
Ki matsa to.
Baba ya haƙuri fa, sorry.
Idan kika ƙara ce min sorry, na rantsi da Allah sai na yi miki rashin mutunci. Ke kin sani cewa na tsani rainin hankali. Kawai sai ki je kina yin shashancin ki, tun ɗazu muna nan muna jiran ki, bayan kin san muhimmancin appointment ɗin da ke gaban mu.
Na sani, sorry.
Idan kika ƙara ce min sorry, na rantse da sarkin da ke busan numfashi, idan ban zara wuka anan na yi miki balle balle ba, Allah ya tsina.
Ya haƙuri. Na je gida ne samun babana ya zo.
Gafara da Allah! Ina kika ga wani oluman da zai zo wurinki? Kin je kina iskancin ki, zaki zo min da wani zancen banza. Adebo, mu je da Allah.
Ah. Allah mu je.
Kuturo uwa a zauna da kai dan dole da ba zo mai aikin aisha wuli baro ko an siye ka Qur'ani sai an tura ka. A jira ka a ji daɗi, a kiran ka a ga wani yanayi.
Walfule na jabi. Walfule na jabi.
Ah, Nura baka sanya, Nura baka sanya.
Mister, Mister, Barka da zuwa, Mister.
Ya aka yi ne?
Lafiya kalau, tun ɗazu chairman na jiran ba ku shigo ba. Gashi har na tura wayansa, yanzu yana ganin su.
Wallahi wannan shashashacce ta sa muka yi delay wallahi. Ka dan ba shi haƙuri, ba dai yana nan ba.
Eh, to ba damuwa, zai gan ku ai. Yanzu bari in shiga da sauri in mashi bayani.
Yayi yayi. Nura, Nura Kanzagi, Nura Kanzagi.
Zai gan ku a gurguje. Yayi yayi.
Kana mun Nura.
Mister, Mister.
Kanzagi, kanzagi.
Da ba zan kafi ƙarfin a ce wai sai an jira ka, dole kai dole in an jira ka fa a ci riba, in an jira ka a ga wani yanayi.
Yayi na jabi gadi ƙarshen aiki.
Yawa Nura ya. To shigo, shigo, shigo. Bismillah, bismillah, zauna. Sannan. Sannu ku da zuwa. Sannu ku da zuwa. Ina minista?
Ga
Gani nan ai Alhaji.
Okay, a sannunku, sannunku. Nura ya mun bayani. Ya gaya min irin gudunmuwar da kuka baiwa marigayi Ibrahim Bala har ya kai ga samun nasara. Kuma ya bani tabbacin irin taimakon da za ku yi min ni kaina akan wannan takarar da na tsaya a zaɓen da za a yi a wata mai zuwa. To don haka na ce ya kira mun ku, kuma gashi kun zo.
Eh, yayi kyau Alhaji. Mu ma yayi mana bayani. Kuma kai ma ka yi tunani da ka jawo mu cikin tafiyarka. Eh, saboda wasu abubuwa irin wannan na siyasa ai sai da irin mu a ciki. Mu muna da hanyar da za mu haifar da matsaloli da makirce-makirce wanda zai baka mamaki. Eh, ni ina tare da tsagerin maza da kuma tsagerin mata waɗanda za su zubar da jini, su zubar da mutunci har sai an samu biyan buƙata. Eh, wannan Alhaji ita ce shugaban tsagerin matan. Ba ta da tsoro, ba ta da kunya, kuma ba su haɗa hanya da mutunci ba. Ka ganta kenan, Saudatu ikon Allah.
Ya yi kyau. To ni dama abin da nake buƙata, in dai zan samu in kai gaci, in kai ga cimma nasara, to wannan ba wata matsala. Ni matsala ba ta gabana ba, ita ce a gabana ba.
A baka da matsala Alhaji. Za a samu barna da yawa, amma dai za a kai ga gaci.
To amma abin da nake buƙata, duk irin matsalar da za a samu dai kada a fito ita karara ya ce za a danganta ta da mu.
Kana tsoron mutuwa kenan?
A'a.
Ba ji.
Kada ka samu matsala Alhaji. A bayan fage kai ba namu ba ne. Ka gane, mu 'yan jam'iyya ne, haka za mu fito.
Yawwa, haka ake so. Wannan yayi daidai.
Amma fa sai dai fa Alhaji, duk wanda ya mana akuyanci mu ma fa za mu yi masa fa. In ka san kana da shirin cin mulki ka watsar da mutu wanda ma ka ɗauko ma yaki, ko ba haka ba?
A'a ba. Alhaji, ai mu ko a baya ma waɗanda suka watsar da mu ma ai sut sut kawai Alhaji Allah an wuce wurin kawai.
A'a, ina zuwa. Ba komai, karki da. Ai ni ba irin wannan 'yan siyasa ba ne. Babu yanda za a yi ku taimaka min in kai gaci kuma in watsar da ku. Ba irin tsayi na ba ne wannan. Ko ba haka ba? Da haka ni abin da nake buƙata dai kurin ku saki cikin ku. Duk abin da ya kamata a yi za a gabatar, kar ku ci komai. In kuka ga na rabu da ku, to sai dai mutuwa. Sai dai na bar siyasa tukunna. Barin siyasa ta kuma shine a ce na mutu ba na doron ƙasa, to kun ga ba maganar siyasa. Amma muddin ba wannan, a'a, ai ba zan rabu da ku ba. Eh, wannan babu komai.
Ka rabu da mu ma ai kai ma mun shuka.
Eh. Ba komai, ba komai.
Da ku muka fara, da ku za mu
Eh. Haka ake so. Ba komai. Eh, to yanzu abin da za a yi. A Nura. To shikenan. To yanzu abin da za a yi. Bari abin nan. Yawwa. Yawwa. Ga 20,000 nan. Sai ku sha sigari.
A sha maro dai Alhaji.
To Yawwa.
A sha maro dai. Yayi
To abin da zai faru. Duk wani tsari da za a yi na tafiyar nan, to fa za a yi tsare-tsaren nan da ku a ciki. Domin a cikin tsarin da za a yi, za a riƙa ware naku ɓangaren ana baku naku kuɗaɗen. Nura shi zan dinga bawa ya baku. Ba za a sa kowa tsakani ba. Da ku da shi kawai.
Ba za a samu matsala ba.
Yawwa.
Minista kenan, minista.
Ah, Nura, Dan kanzagi, dan kanzagi.
Minista.
Eh, mun haɗe da wani.
Minista. Ni ma zan zo fita da fitana.
Yawwa.
Nura garba kai ma na eh.
Yawwa. Zo mana, zo mana. Yaya? Ba kuma? Ala. To raka su, a raka su. Raka su. Raka su.
Minista, minista, minista.
Kowa ya je ya kashe matsalar gabansa.
Aba baba. Wai me yasa da ran da muka je ki tumurmura aka dawo kawai sai a riƙa kashe mu raba? Ina ogancin yake?
Akwai abin da zan ce kai mun kake?
Kai, babu shi. Musamman ma an taɓa ka, mutum da ƙafarsa zai kai.
To wannan shine ogancin, ba kuɗi ba. Zan iya ba ku dukkan abin da ke hannuna ma idan matsalolin da ke kanku ya fi nawa. Ku ware kawai.
Ke, mu je ciki.
Baba, baba, gaskiya fa ba daidai ba ne idan an samu kuɗi a dinga masa ba daidai in an samu.
Ni a wurina daidai ne. Saboda idan kana tare da mutane a ƙarƙashinka, idan ka nuna musu tsantsar adalci, su kuma sai su nuna maka tsantsar biyayya. Kar ki ɗauka cewa ba ni da tunani, na san abin da nake yi. Dan kawai kin ganni ɗan iska a gari.
Kai minista, na yarda da hanzarinka kuma na yarda da kai domin kana samun biyayya daga yaranka fa. A.
Aha, yar gari. Yawwa. Wai meye gaskiyan maganan nan ne na wannan mutumin da ake cewa babanki ne?
Ha, wallahi fa da gaske ne fa. Kawai ina shiga gida kai na ga dattawa biyu, sai umma ta ce wai ɗaya ne mahaifina, ce kai. A.
Aha. Ki ce dai kawai ashe ke ba shegiya bace kamar yadda ake raɗe raɗi a gari.
Wallahi ba ban yadda ba sai yau. Ya dai. Kai baba.
Kin yi sa'a, ki gode wa Allah kawai.
Baba, kada ka fidda rai. A ce kai kana tahowa kaga fuskan wani a ce shine mahaifinka, baba.
Kai, hajiya, ba tabbas. Allah.
Gaskiya gaskiya Binta ba ta da mutunci. Ko kaɗan.
Sabo, na yadda da kai. Amma ko Binta ba ta da mutunci, kai ka koya mata. Kuma kai ka sanya ta a wannan layin da yau ta waye gari, ka sanya ta cikin wani tsananci na rashin mutunci.
Ban Musa maka cewar ni ban da mutunci ba, da kai da gani har kai ban yi musun ba mu da mutunci ba. Amma ita irin rashin mutunci na Binta na daban ne. Ni ban ga dalilin da mutum na ƙoƙarin daidaita tsakaninsa da yarsa, ita kuma tana ta ƙoƙarin ta watsa ba. Ina amfanin haka?
Sabo, Binta ba ta hana ka daidaitawa tsakaninka da yarka ba. Duk duniya kowa sani kai ne ubanta. Kuma gaskiya yarinyar nan ta nuna cewa lalle hakika yarka ce.
Tak! Mai jama'a dan sambu.
An buga da kai an barka dawa.
La ilaha illa alquran, da gaske ne. Yan nan billahi lazi ta tabbata yata. Alquran ta jira da ni wajen hada gwarama.
Haba, ko kuma ta wuce kamar inda Binta ta faɗa ba?
Kai ina haba, sabo ne fa. Kai wuce sabo akan irin wannan harka ta banza duk Afirka. Alquran sai a tuna a mutum a dai kwafsa a samu na miya, amma wallahi wuce sabo sai an tona.
Eh?
Alquran. Kai ka san abin da ya faru kuwa?
Ya zan yi sani?
Mun haɗu da ita kafin na ƙaraso wajenka. Ai ina shigowa gari ita na fara cin karo da ita.
Ita Saudatu?
Ƙwarai da gaske. Kai har ma mun shirya, na zara kuɗi wuri na gugan wuri. ₦5,000 na bata da niyyar zan kama otal za mu kwana.
Eh?
Kan ba haka ba naɗe. Kai baka ji abin ta faɗi ba? Tana shigowa gidan caci. Me ya kawo ka gidanmu? Me ya kawo ka gidanmu?
Turka shi. Sabo. Na yi saranda, na ɗaga hannu inda akan harkan banza, aikin banza ne. Na fahimci duk duniya babu wanda ya shiga irin wannan, saboda na fahimci aikin banza. Tana son ka, ka aure ta, aure ka bai da inda kake zato. Shin lokacin da ta shigo gidan nan, dan Allah dan baka ji kunya haɗa ido da ita ba?
To kai wanne irin abin kunya ne ni sabo ban shige shi ba a Afirka? Sai dan wannan. Mai jama'a dan sambo.
Allah ya taimake sabo shugaban yan gwarma na duk duniya. Ai na yi sarara. Jaisa!
La ilaha illallah.
Umma, wai na ce da gaske ne wannan mutumin da kika kira da babana ya aikata wannan abin kafin ya bar nan garin?
Na taɓa miki ƙarya ne?
A'a, ai na san baki alfahari da ni, ai ba sai kin faɗa ba. Amma ina so in san wani abu game da wannan mutumin.
To, ni dai abin da na sani, lulluɓa min akai, nema rufata akai. Mai unguwan unguwanmu ne ya aura mini shi. Suna gudun kan rayuwa na ya lalace, kan rayuwa na ya taɓe. Ashe ma auren nashi shi zai ɓata mini rayuwa. Haka fa na zauna ina ta jiran shi, muna ta jiran shi. Ya tafi ya ƙi dawowa.
Har lokacin da aka yadda wa kowane musulmi in ta yi aure ta zauna tana jiran mijinta, in ya kai tsayin wani lokaci bai zo ba, tana iya sake aure, ana iya sakanta. Gidan da nake ciki gidan mai unguwa ne. To mai biyan kuɗin gida ya ƙi zuwa, sai me? Har mai unguwa ya mutu. Yaran mai gidan ku suka takura, sai mun tashi mun bar musu gidansu ne da ke. A inda nake bara nan na gamu da Inna Salamatu. Inna fa Salamatu ba dangin uwa ba ne bare na baba. Na komo gidan Inna Salamatu da zama. Ƙanwar inna ta ce Inna Salamatu. Ta ja ni muka koma gidanta, na zauna a gidanta. Tana ƙaunana, ina ƙaunanta, tana jin daɗin zama da ni. Domin kafin na dawo gidan nata da kwana 3 yadda ta mutu, ne ban ma sani ba da suke zuwa bara tare. Wallahi. Nan nake zama a gidan Inna Salamatu, ta ce mun yi zamanki ko shekara nawa zaki ki zamanki. Da ta mutu ma ƙarshe sai ta bar mana gidan. Kafin ta mutu ta ce gidan nan na bar miki. Duk wani kuɗinta ni ta bawa. To wannan kuɗin na dinga juyawa, na dinga juyawa, nake rufa mana asiri ni da ke. Na dinga neman kuɗi, ina neman kuɗi kala-kala domin in aika ki makaranta ki ilimi. Amma da yake ke ban taɓa ganin shashasha irin ki ba. Kika ƙi, kika yi buris da maganan mutane. Duk wani wanda zai miki faɗa ba ji kike ba. Ba kya jin maganan babba, ba kya jin na yaro, ba kya jin na namiji, ba kya jin na tsoho. Sai dai kanki kawai kika sani. To bari ki je. Minista ba zai aure ki ba. Gwanda kin je kin auri wancan ɗan sandan ya fiye miki sauƙi. Minista ba auren ki zai yi ba. Ki je ki auri ɗan sandan ki kafin lokaci ya ƙure miki, dan mace ba ta da lokaci mai tsayi. Ki haƙura ki auren ki. Kina ji na? Yarinyar da nake Suwa!
Suna ina?
Suwa!
Dole yaro ka dinga ƙunƙuni saboda ban cika zama ba a gida. Ba saba da mamanka ba. Na kana na ciccijewa ne ha?
Gafara dai. A'a, a'a, Allahu akbar. Jikan nawa ne aka ci kwalliya haka? Kai aboki aboki? A ɗadewa.
Da ya san ma adawa.
Eh.
Wai me haka kuka zo da sassafe haka?
Haba Saudi. Ai sa'a aka ci ma da ban yi miki sammako ba. Wallahi sau da kake ji yadda na ji farin ciki ya kume ni da zo tara Allah ya hore min ya kamar ki.
Me yasa baka zo ba tuntuni lokacin da yarka take bukatan ganin ka?
Hatta tera. Ai na gaya miki tun abin ce neman arziki na tafi.
Ba kai ka gudu ne.
A wallahi ista bala'i ne ya faɗa mun. Ban ankara ba kawai sai dai aune da kaina ne cikin yari. To ina fitowa ana saki na na ci to duk inda iyali na suke ni ko sai na neme su. Ba za mu ko ina ba sai na.
Wai kai duk inda ka je sai ka aikata laifin da ya kamata a kai ka gidan yari?
Karki la'akari da abin da uwarki take faɗa. A'a, ita ma abin da sake tana faɗin haka fushi ka take gani take da gangan na gudu na bata. Amma ni mutumin kirki ne.
Ni yanda ka kasance a guri na duk ɗaya ne, ka kasance mutumin kirki, amma ni ba ni da uban da zan yi alfahari da shi har in nuna.
To koma dai menene kamata ki kasance cikin farin ciki kamar yadda nake farin ciki da ganin ki ɗin nan.
Farin ciki? Inda a ce tahowa ne na ganka a cikin gidan nan shine zan yi farin ciki da kai, amma mutumin da ya naira ɗaya ɗaya har naira 5,000 ka zare ka bani za mu je hotel.
A Saudatu bai san ke bace, saboda kar ki yi lissafi da wannan.
Au, ka gaya masa ne?
A ya gaya min cewa an samu wata 'yar matsala.
Ashe kai abokin cin musansa ne, ban sani ba.
Tabbas, sosai ma.
Ke ko ana ga yaƙi kina ga kura. La ilaha illallah. Ye? Ki do Allah do annabi ki daina abu ne.
Wai ni ba na ce ku daina zuwa min gida ba?
Binta?
Eh? Ku fita dan Allah, dan bana so in ƙara ganin fuskanka a cikin gidan nan. Ka fita waje, yarka za ta same ka.
Haba Binta, wace irin magana ce wannan? Ai duk abin da ya faru ba a tuna baya, a sai a yi haƙuri a yafi.
Ban ce bai wuce ba. Amma idan na ga wannan fuskar tashi, wannan fuskar tashi, Tunawa da nake yi da yarinyar da ta mutu ta sanadiyar shi. Shi yasa ba na son ganin shi, dan Allah ku fita. Ke, tashi ki bi babanki ku tafi wajen, kun je can ku karata.
To ni me ma zai gaya min? Kun ga ku fita, ina zuwa, ku fita waje.
Ke, ya za ki ce ba abin da zai gaya miki? Wannan ban mahaifinki.
Ni ban ma san da yaushe har Binta ta yi gidan da za ta riƙa korana ba. Wace ce ne? Binta ce fa 'yar gidan mai bara, sai me?
Ka ji yadda ka buɗe baki ka ce Binta ce fa 'yar mai bara. To ni alhamdulillah tunda cikin gidan Binta 'yar mai bara ka shigo. Ko?
To sai me?
Da kai kake min wulakanci, amma yanzu abin ya dawo kaina, dan aka ka fita ka bar min gidana, na faɗa.
Bata aini tana ƙara tabbatar min da 'yar tawa ce, ai jinin nawa ne.
Kai kai.
Bata Mu je.
Dan mamar saraka kansa na ce kai shiru.
Mu je mu ki same mu a waje, kamar kar ki fito da shi saboda tattauna kar ki zo da shi.
Fita daga gida, Allah
Mu je.
Sha alewan ka kai kuma.
Bata ta zo.
Gabaki ɗaya duk mutum bai aikata abin alheri, yaro ma ya fara kuka.
Kai, in ban da abinka, ni da nake so in tafi da yarinyar nan, ai kaga ba a yi abin da zai harzuka ta ba.
Amma kuma ai ba ta wannan hanyar ya kamata ka bi mata ba. Za ka ci gaba da lallaba ta ne ka tabbatar ka tafi da ita salin alin.
Ai ta tera a shi isanya.
Ga na zo, ka faɗa min me zaka gaya min.
Saudatu, Allah miki albarka. Wato Saudatu, abin da ya kawo ni garin nan shine na zo in gashin matata da na bari da ciki shekara da shekaru mai ta haifa. Kana abin da ta haifa in ɗauki abina in tafi da shi can garin mu inda nake, in haɗa shi da sauran 'yan uwansa.
Shikenan.
Wannan shine abin da ya kawo ni.
Wa ya gaya maka ina so in je inda kake? Me zan je in maka?
Ke, na ga zaki je Saudi. Ba fa ke kaɗai ce yadda na haifa ba, ina da sauran wasu ƴaƴayen a can. So nake in je in haɗa ki da ƴan uwanki ku zauna tare. Ha, wanda na rayuwa waye san gobe.
Idan akwai mai son gani na a can, sai a mai kwatancen nan ya zo.
Ka ji sakara. Ke yo ke in banda abinki, wanne mutum ne bai so ya ga ƴan uwansa?
Sai dai fara zuwa.
Inda zuwa yaro ba shi ya wuce.
Ke, wayannan garorin fa?
A wannan babana ne, wannan shi din ne baban na, wannan kuma abokinsa.
Ke da Allah kai ki raina min hankali da Allah. Idan wannan olman ɗinki ne, aikin rinka ya kamata ku jami, ba wai ku zo nan waje ku tsaya ba.
No, Umma ce ta ce ta fita kai, ba ta son ta ga fuskan shi.
Saboda me?
Mugu ne.
Okay. Wannan ma daidai ne. To bari in ware kawai, idan kun gama kawai ma haɗe a can.
Ah, na shirya mana, mu je kawai.
Ke, yaya muna magana zaki kama ki tafi?
Kai, tsoho fa ba a sa ni fa, ba a hana ni fa. Ah.
Idan kika tafi zan tsine, zan miki baki wallahi.
Yayi bakin ka ɗaya yake da sarkin arna. Mu je.
Yaro, Ya ta ce ka sauke ta mu gan ita.
Eh?
Kai, kai yaro.
A Sabo, ya kamata ka fito ma yarinyar nan a mutum. Ka gaya mata gaskiyar abin da ya kawo ka. Ba domin wani abu ba, da zaran ta ji wannan za ta yarda ta amince a ci dukiya. Mu daina mata wani zage-zage.
Kuma gaskiya mai jama'a, ni ma kusan abin da nake tunani kenan. Ya kamata in gaya mata, domin hakan ne kaɗai zai sanya in samu sauƙin tafiya da ita.
A wannan gaskiya ce. Domin kaga yarinyar ta gama rayuwanta gaba ɗaya a talauci. Saboda haka da zarar an mata magana za ta amince.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne mai jama'a.
Ka yadda za ka gaya mata gaskiya?
Ka yi kuskure. Idan kana da ikon tattara waɗannan kuɗaɗen kai, idan zaka kawo wanda suka fi su yawa, ba shi ba ne a gabana, wanda nake so ya fi min duniya da abin da ke cikinta. Ehe.
Gaskiya ne Saudatu. Wato Saudatu, na san so, na kuma san yadda so yake samuwa, na kuma san yadda so yake lalacewa. Na san zaki iya yin komai a kan so, amma daga ƙarshe ki koma kina cizon yatsa.
Amma fa ki sani, ina tabbatar miki da cewa daular da nake ƙoƙarin in ja ki cikinta, billahi lazi ta fi maki so. Saboda haka ki ɗauki so ki jefa a ƙafar ki, ki murje ki zo mu je ki sharɓi daula.
Ni fa san fa baba fa shine daula ta, wanda bai san baba shine zan sa kafin kafa ta in take shi yanda nake so. Kai fa wai ba idan abin da ya kaka garin nan kenan fa kai fa zuwan banza fa.
Haba Saudatu, wannan fa babanki ne. Ya kamata ki dinga masa magana da girmamawa.
Ta yaya zan girmama wannan mutumin? Ya zo ya tafi da ni ya kai ni wani waje, shi bayan shekara da shekaru bai tuna da ni ba, sai da lokacin business din shi zai zo ya ɗauke ni. Eh? Idan yanzu aka kaddara aka je wajen mutumin ya mutu fa?
A'a Saudatu, haba Saudatu. Ke fa ƴata ce. Da wannan mutumin babu wannan mutumin ke ƴata ce, kuma ina tabbatar miki da cewa ko da shi ko babu shi ba zan wofatar da ke ba. Ba zan yi watsi da ke ba Saudatu.
Kai mugun mutum ne. Dan ka sani shekaru na 18 a duniya na rayu ne ba uba, saboda haka yanzu bana buƙatar uba. Idan wannan abin ne ya kaka, lalle wallahi kai wahalar banza wallahi. Dan haka wallahi ka ƙara shiga harkata, wallahi sai kai nadama shigowa wannan garin wallahi.
Ke, ke, Saudatu! Saudatu!
Sabo.
Saudatu!
Rabu da ta, ƙyale ta.
Kai ma rabu da ni. Munafuka, ina kike? Munafuka a gunguma. Billahi lazi ƙarya kike, ke ba ki isa ki shiga tsakanin na da yata ba. Kuma wallahi kin ji ina ga idan baki daina wannan take-taken ba sai na yi miki abin da baki taɓa mantawa ba. Bata, bata, bata.
Waye damu da kai? Waye damu da kai? Waye damu da ƴarka? Duk ba ku ishe ni kallo ba. Wallahi in baka fitan min daga gida ba sai na fasa maka kai. Wallahi.
Baki, wallahi baki isa ba. Ke baki isa ki wa sabon komai ba. Na fi ƙarfin ki, na fi ƙarfin wannan ki ba. Ba ke ba.
Idan ni ban isan maka komai ba, gidan da ka je kai wa ƴar su fyaɗe su sun isa su yi maka komai. Yanzu nan sai in sa mayafi in fita in yi maka terere in tara maka mutane, kaga ƙarshen ka ya zo, kashe ka za su.
Ke yanzu mita in ban da rashin hankali da tunani da lissafi irin naki. Yanzu kya so a kashe uban yarki wanda komai daɗin daɗewa dole zaki san za ta buƙaci uban nan nata.
Tana da asara ne?
Me ya dame ni? Ba abin da ya dame ni nan. Ka faɗa mishi ya shiga cikin taitayin shi, ya nutsu, in ba haka ba wallahi zan mishi terere kuma kashe shi za a yi don aka fita min daga gida.
A mai da za mu fita a gidanki. Amma ke ma ya kamata ki jawo yarki kunni, ki mata gargaɗi, wannan mahaifinta ne, ta bi shi sau da kafa a matsayin shi na ubanta.
To ni me zan yi? Yarinya ce ba ta jin maganan kowa. Ba ta jin magana na, ba ta jin na tsoho, ba ta jin na yaro, ba ta jin na kowa sai na minista.
Wanda shege ne minista a garin nan?
Kai ba sabo. Wallahi ka natsu. Ai minista da kake ganin shi wallahi duk komai iskancinka da shi ka shi rashin mutuncinka da ka sani da duk wani abu da kake zaton kai wani tsiya ce. Minista ya shafe ka. Ka rufa ma kanka asiri kawai, Allah ya ƙara rufa mana asiri.
Allah ya haɗa shi da shi ma. Allah ya sa ka taɓa minista.
Ba waje sauri.
Allah ya baka rabon minista. Allah ya haɗa ka da minista. Sai dai kawai ya zo kullum ya dinga yi min yana tayar min da hankali saboda ya ganni mace. Sabon banza.
Wai da wane ne ministan nan ne kuma mecece illarsa?
Minista minista ba arabi, ba boko, ba mafaɗi, ba tsoro, ba kunya, ba gudun abun magana, ba uwa, ba uba, ba malami. Ka ji tsoron duk wanda ya rasa waɗannan abubuwa. Wannan shine minista kuma shine illarsa.
Kaɗai? To in haka ne me bambancin mu da shi? Ai yadda yake haka nake.
Akwai bambanci abu guda biyu tsakaninka da shi: shekaru, sannan kuma kai kana gudu. Idan kana neman ka samu cikakken ɗan hau, shine minista. Saboda haka idan kana so ka tafi da yarka, hanya abu ɗaya kawai za mu bi.
Wace hanya ce?
A minista, abin da ya sa mu kira ka akan wata harka ce da abokina ya taho da ita. Ko da kai ai ka san shi, shine uban budurwarka wata Saudatu.
Eh, haka tafi ya samu.
Ba fesa ba ce, wannan shine gaskiyar magana.
Ya taho daga Adamawa. Ya baro mai gidansa wani attajiri ne mai arziki. Sai dai bai taɓa haihuwa ba. Ba ɗa ba jika. A shi sanya suka shirya plan da malaminsa, wato malamin wancan attajiri, cewa ya zo ya taho da ‘yarsa. In ya taho da ita can Adamawa, a malamin zai wancan attajiri bayani cewa ya aure ta za ta haihu, wanda kuma zai amince da haka din. Kaga idan ya aure ta, shikenan mu ta zama mana mashin ATM mashin, sai dai mu dinga tatsan dukiya kawai muna ci. Amma duk da haka Sabo ya fayyace mata wannan ƙudiri da niyyar abin da muke buƙata. Ta ce a fafauta ki saboda kai. Shi san yanzu muka jawo ka don ka shiga cikin harkar a ci arziki da kai.
Kuna tsammanin wai ni in haƙura da ita shi ya ɗauke ta? Ya cimma burinsu ni kuma a bani wasu 'yan kuɗi?
A'a, ai shi Sabo.
Dakata, ina zuwa, bani da shi. Ina Muhammad Minista, ba 'yan kuɗi za a baka ba. Kana ji? Ai kuɗi ne uba uban kuɗi. Kai ni zan ma shirya wa direban gidan wata ɗaukakkiya ta barin gari. A kore shi daga gidan, kai a ɗauke ka a matsayin direba. Kuma ma a yau yarinya Saudatu ba budurwarka ba ce? Kenan duk inda aka kwana biyu shiru ba ciki ba wani motsi, kai sai kai wa abakka ciki. Shi zo shi kuma alhajin sai ya ɗauka a matsayin shi da ya ciki. Ka gane?
Wannan ita ce ƙudurinmu.
Kun tabbatar cewa haka harkar take?
Haka abin yake, babu wani sauyi. Yadda ka ji na faɗa ɗin haka abin zai kasance.
Eh to amma fa idan aka samu matsala akan ku za ta ƙare. Dan ni duk abin da na sa a raina zan samu a rayuwa, wallahi sai na samu.
Kai babu wata matsala, ba abin da zai faru cikin yadda Allah. Yadda ka ji na faɗa ɗin haka za a yi. Ni ne ba, Sabo ne.
Ƙwara uwa. Wato wannan business ɗin mai kyau ce.
Allahu akbar.
Kuma za a samu alheri a ciki. Wataƙila ma kafin wato auren ya nisa kawai dai ka ji su alhajin ya wula kawai.
Abin da ma muke sa rai kenan sannu ɗan gari la ila wayyo Allah da ka gani ko?
Ka gane, ka san abin da za a yi.
Eh.
Kawai ku kwantar da hankalinku kawai, ni zan je in samu yarinyar nan kawai in kwantar da hankalinta kawai a wuce wurin.
An gama.
Allah ar ashe dagus A to kai mu kashe mana, ai kai banza ne.
La ilaha illa ne ba komai. Eh wallahi. La ilaha illa kai, Allah Allah maka albarka. Kaga dan albarka. Ba ni na haifi yaron nan ba, amma kaga yadda ya tsaya zai huce min takaici.
Sabo.
Kai Allah wa yaron
Kai dai Allah sa ka baji abin da ya faɗa, in ba ka sami kuskure ni da Allah.
za a samu ba. Kai ba da kuskure. Allah ba za a samu ba.
Of minister.
Dan arziki irin albarka. Wai yadda na haifa ta kasa huce min takaici sai bare. Kai.
Hello? Kina ina ne? To ki je ɗaki na ki jira ni. Ga nan zuwa yanzu mu haɗe a can.
Daga wajen babanki nake.
Babana kuma?
Eh. Tafiya ta kama mu zuwa Adamawa. Za mu je can za a ɗaura miki aure.
Aure? Aure fa ka ce fa baba. Me baba na gaya ma ya tsara ka haka?
Babu abin da ya gaya min na tsaro. Kawai dai tsarin ne ya min saboda za a sami yan kuɗaɗe a cikin harkar.
Ok, ya tsarin ya koma?
Yanzu na shigo cikin tsarin ne. Idan kika auri wancan mutumin, babanki zai sa a ɗauke ni direba gidan. Kin ga kenan muna tare ni da ke, za mu ci gaba da harkar mu ba tare da mutane sun ankare ba. Shikenan kin ga shi kuma mutumin ai burinsa ya cika kenan.
Amma ka san sai na kwanta da shi ko nan bai dame ka ba.
To idan ya dame ni fa, akan dan wannan damuwan ne kawai zan haƙura da abin da zan samu? Ni da ke ki gaya min hanyar da muke da ita na samun kuɗi. Ba mu da ɗaurin gindi. Ba mu da farin jini a wurin mutane saboda irin abubuwan da muke aikatawa. Ba mu da ilimi saboda ni da ke dukkan mu babu wanda ya karatu. Sannan ba mu da jarin da za mu iya yin wata sana'a ko kasuwanci. Idan ma muna da jarin, ai ba mu da wata nasibi da za mu iya yin kasuwancin ko?
Amma idan muka je gidan wannan mutumin, ai ba mu da wata matsala. Ya riga ya nema ya tara, kawai abin da ya rage mana mu mu zauna mu ci ne kawai.
Ok, kai kana duba abin da ya tara saboda yan kuɗaɗe, baka kishi na ko?
Waye zai yi kishin ki?
Kai mana, baba.
Muna fa garin nan fa da ke fa kika je fa kika yi ciki fa. DPO ya miki ciki, babu abin da na samu a cikin wannan harkar. Ke ma idan kin samu wani abu a cikin wannan harkar, nawa kika samu kuma ina suke? Ki da Allah ki tashi ki je ki shirya ki haɗa kayan ki kawai ki zo mu ware, kin ji ko? Ki je ki yi wa mutane sallama, ke da kike da mutanen da zaki iya sallama. Da Allah tashi ki ware, kin ji ko? Ana maganan wasu 'yan kuɗaɗe kawai kina kawo mana wani maganan kishi. Wa zai yi kishi a kanki? Ku caka.
Kai. Kai dan umma, ungo. Ci in baka ruwa, yawwa.
Eh, ina zuwa mana. A'a, dan mamarsa da kakarsa ya kai ne. Ah. Ya. Ba ka ci abinci ba ne kai?
Wai ke ba za ki girma ba? Wannan takalmin ai sai ki cire kafin ki hau mana kan tabarma ko?
Daman zuwa ne in gaya miki zan tafi Adamawa.
Adamawa kuma?
Eh.
Me za ku je yi?
Zan yi aure.
Aure? To.
Kin san tun da zuwan da baba ya yi zai kai ni wajen wani attajiri ubangidansa, wai zai aure ni baya haihuwa. Shi kuma su yi magana da wani malami, sai a ce idan ya aure ni wai zai haihu.
To. Kin kuma yadda da shi?
To ai ba daga ni ba ne, daga minista ne.
To shi ministan duk abin da ya ce shi zaki yi? Allah ya kiyaye hanya. Allah ya kiyaye hanya. Allah kuma ya sa ba wani mugun nufi ya zo da shi ba, don na san Sabo barin sani. Wata 7 da na zauna da shi na san halin shi tsiga tsiga tsiga. Wallahi.
Ai duk inda ya bullo mana ai mu ma mun san kanta ai, ko ba haka ba? Inda gaskiya ya zo, kin gani inda ya yi ban turo miki da kuɗi zan ɗaga ki can can kai ki can.
Allah ya sa.
Amin. Ba.
Sabo kenan. Baki san shi ba ne. Tsoron shi nake ji.
To ai bai son saurata ba da minista shi yasa. Hai mama. Me akwai abincin nan ne? Eh? In ban da ba a ce ban da ba to. Na sai an jima.
Kai, wato zuwa yanzu na san ƴata tana nan ta auri hamshakin mai kuɗi, kwanan nan zan buɗe harka, Alhaji.
To tun kamun ka ji daga gare shi.
Kai yanzu a wannan labarin da na baka, ta ina ka ga auren nan ba zai yi ba?
To ai ya tafi da ita, idan suka je suka samu alhajin ya mutu ba.
Amma gaskiya kai mugun baki ne da kai.
Ba baki ba ne, ina nufin komai fa yana iya faruwa.
Da Allah ka fura can, zancen banza zancen wabi. Kai ka san irin bashin da na ci tun da aka tafi da yarinyar nan, saboda na san cewa na daure akuya ta a gindin magarya. Ku har abada mutum idan kun ga alheri ya tunkaro mutum ba za ku taɓa masa fatan alheri ba. Zancen banza zancen wofi. Mutane tun da kuka samu a gaba sai mu rasa inda za mu sa kanmu.
Eh, ba haka nake nufi ba. Ina to ina zaka kuma ka tashi kuma muna magana.
Ai ni ƙarshen zamana da kai kenan, kuma ƙarshen magana ta da kai kenan, inda irin wannan ce. Har abada mutane ba za ku riƙa faɗa alheri ba saboda baƙin ciki. Tun da aka haife ka ungozoma bata gasa maka baki ba, shi yasa kake mana wannan fatan shirman kawai.
Mutane kenan.
Yawwa, a wannan ita ce motar?
Ita ce.
To da kyau.
Mun yi da shi akan ₦20,000.
To.
Ka san yayi sauƙi kuwa.
Eh, alhamdulillah, ba wani abu, ba komai. Ba komai, to insha Allah sai ka ji aiki.
To shikenan.
Eh, sai ka ji aiki. Adalla. Eh, kai Muhammad Minista, bismillah mu je. Sannu direba.
Eh, mun dawo.
Sannu ke, shiga mota, shiga mota. Yawwa, kai.
A Dagus. Ni ne a gaba fadan ni bana zama a bayan mota.
To wace irin gaba sai ka ce. Ko ga ta nan, in ka sauka sai kai mana damu kafin mu karaso.
Kai.
Bakar magana kake gaya min ne?
To ko ai maka fara ne ka daura a wuya.
Ba abin kunya ba ne in ma.
A ya haƙuri ce ka muje muje muje. Ki dalla ana ta manyan arnawa ke ta cewa
Da kai da yara na duk za ku shiga baya.
Ina Ke zauna.
Kai, Adebo! Mu je mana.
Su waɗannan?
Da su za mu tafi.
A ina za mu je da su kai? Kaga ka bar su a nan gurin, ba kai kaɗai za mu tafi nan da kai. Idan muka je can in komai ya daidaita sai ka aika su zo. Ku tafiya ku gida kun ji? Bara ba ku
Kai, da Allah dakata mana, old man.
Bari san musu wani abu.
Wai so kake ka gaya min cewa kana kokonto kenan akan wasu abubuwa da za su daidaita a can?
Wai a can ba na kokonton komai. Ba na kokonto, amma in abubuwa ya daidaita kai zo kai sai a baka 50.
A to shikenan kawai abin da za a yi kawai ka gane idan ka je can din abubuwa suka daidaita da ni da su din ma zo daga baya, ni kawai na tsaya a nan kawai.
Kai ga minista karmi haka da kai, ya haƙuri. Kai ku zo karmi haka da kai. Ku zo ku shiga. Kun ci abinci?
Ana magana haka zo da mutane wani sabon
sai a saya muku abinci a hanya. Babu wani abu mu je.
Kai miƙo min karafunan nan da Allah. Saboda tsaro. Abokan gaba su iya tare mu sun ji za a samu eya ne.
Ga mu je tsoho saboda tsaro Allah wallahi.
Ka shiga mana yaro.
Ka shiga mu je tsoho. Saboda tsaro Allah wallahi.
Kai. Allah da ya fi da aya garo matsa kai. Wai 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 ya danne kunguru. Kai amma da cikin yaran ka ba mai aukin wannan ko?
Yayi saboda ya fi kowa iya sara ne.
Ikon Allah kai yanzu haka za mu je.
Zan tafi masallaci.
Oh, ni malam zancen yarinyar nan yana damuna. Wai ita wannan yarinya har yanzu mai tafiya da ita bai zo ba?
Eh, bai dawo ba. Ba kya son zamanta a gidan ne?
Wa zai so zama wannan katuwar budurwa a gida idan zaman ya zama na dindindin ba?
Kai, soya ba kina da abin dariya. To ai ni ke kaɗai kin ishe ni. Balle ya ki riƙa tunanin wata.
A dole ne a yi tunani.
To, kin ji mamuriya sai ya dawo, ina sallama.
Shi mai tafiya da ita?
Eh, bari in je.
Yawwa.
A'a.
Allah gata mala.
Sabo sai yau?
Wallahi wala. Ma ai alhamdulillah tafiya ta yi kyau.
Ikon Allah.
Eh, kaga ita waccan yarinyar ita ce yattawa.
Masha Allah.
Shi kuma wannan yayanta ne. Waɗannan kuma abokanansa ne. Eh.
To,
Eh, tafiya ta yi kyau wallahi.
to zo manan ganka.
To.
A'a, kai dakata zan za mu magana ne.
Komai a gabana za a faɗa malam.
Bashi bashi ba komai mu je.
Ta baka sani ba.
Na'am.
Akwai matsala.
Ita ce matsalar malam.
Haka fito wannan da nai yanzu? Alhaji ba lafiya yana asibiti. Yanzu nan ma gurin su zan tafi.
A to ai kawai sai mu haɗa gaba ɗaya mu ranka ya kawai. Kai ku shiga mota za mu je asibiti.
Da wannan gayya za mu je asibitin?
Oh, kana mana katsalandan fa.
Kai ku jira ni za mu je asibiti mu dawo shikenan.
Malam, wai me ma ke damun sa ne?
Ciwon ƙoda. Don haka dole sai an sa masa ƙoda zai rayu. Ku samo wanda za a ciri ƙodarsa a sa masa, ku hanzarta domin za a iya rasa shi.
Messi. Wallahi akwai bala'i.
To fa. Samun koda fa wahala zai yi.
Ai ba wani wahala. Kai zaka ba da kodarka.
Ni? Haba. Kana hauka ne? Ni zan cire koda ta in samu wani? Kana hauka ne?
Sai dai idan kai ne kake hauka. Amma ba zai taɓa yiwuwa a ce mu zo wurin nan a banza kuma mu koma a banza harkan nan ba ta yiwu ba. Don haka ya zama dole kai ne zaka ba da kodarka.
Tabbi! Aiko duk mutumin da yake jira sai an cire koda ta an dasa masa sannan zai rayu, to gara ma je a fara hakan kabarinsa, domin babu wanda ya isa ya fasa ni cire koda.
Haka ce? Haka ce? Haka zaɓa ko? To na rantse da sarkin da ke busan numfashi. Wannan mutumin koda ɗaya yake buƙata. Idan ka bari wannan mutumin ya wula, ni zan fasa ka, zan feɗe ka, zan ciro kodar ka guda biyu duka, zan gasa su. Zan ci ɗaya kuma in baiwa 'yarka ɗaya ta ci. Duk abin da na faɗa, wallahi sai ya yiwu. Ko kana musu ne?
Kai minista, hankalin mai saran kaba ya koma garina.
Yar ciki na ita ce take juya shi, ba shi nuna nadama don bakin hali. Saba